Kai, Kabiru! Kabiru!
Na?
Yawa, Kabiru, kai ku zo nan. Ku zo nan, wannan takarda za ku zo ku duba mu. Baban ku ya je gurin taro ya dawo. So nake ku karanta mu me ya zo da ita. Ku karanta min nan in ji.
Ni ba wallahi sai yanzu na ga a. Wallahi sai yanzu na ga a. Duba kai ko za ka iya ganewa, turanci ne. Turanci ne.
Ina ɗin take?
Gata. Gata.
Kai ma ba ka gane wannan ce a? Wannan ba a
Wallahi a ce. A ce.
To idan a ce ta gabanta fa?
Ni ita na gane, ita ce ake mata haka. Wallahi a ce.
Yaya dai na sun karanta?
Ina fa mai gida?
Na ji suna a Atiku Bagudu kenan.
Ina karatu. Zo dai ka tsaya ka ji ikon Allah.
Kin ga na baro sandan ma a banɗaki. Kun karanta?
Ko za ka karanta ne.
Ai baba, turanci ne a jiki, kuma turancin ma duk kamar rubutun Chinese a wani jijjirkice.
Turanci ne wallahi.
Shi kenan mun yi asarar raƙon hakika a banza, mun haifo jahilai. To kun san Allah, wallahi ba zan iya zama da ku ba karatu ba, ba zan zauna da jahilai ba. Kwashe ku zan kai ku birnin Kebbi. A gun taron nan da na je, abin da ya bani mamaki, yaro ɗan shekara 5 ya zo ya dinga zambaɗa turanci, ya dinga zambaɗa turanci. Jama'a sai munna ake ana shewa. Ba a jima ba kuma wani yaro ɗan ƙarami, ɗan gidan Faruku ne, Faruku ina ba fi'e, yana zuwa shi kuma ya dinga zambaɗa larabci, ya fassara wancan abin da shi yaron da ya turanci ya faɗa da turanci, shi kuma wannan yaron ya zo ya dinga zambaɗa larabci, ya dinga zambaɗa larabci, aka dinga kabbara. Amma ga ku kattin banza, kattin wofi. Da na tuno ku, ina ganin kowai in na zo na kama ku takardar nan za ku iya karanta min ku ji halin da ake ciki, amma duk daga cikin ku kun kasa faɗa. To ba zan iya zama da ku ba. Mai girma gwamna ya gama shirinsa tsaf na farfado da daraja da martaba da mutuncin ilimi a jihar Birnin Kebbi. Yanzu yaro da babba wanda suke karatu, free education, kyauta ake ba da ilimin.
Kyauta baba.
Kyauta, kuɗin makaranta ba za ka biya ba, abinci ba za ka siya ɗanka ba, uniform yi ma za a komai kyauta. Ya gina makarantu, hatta Faruku PA, Faruku Musa Inabu, ya karɓi kwangila ya giggina makarantu makarantu don ƙara faɗaɗa ilimin. Dole mu ƙara gode masa, mu ƙara jinjina masa, mu ƙare masa fatan alheri, ya ci gaba da mulkin wannan jiha, ya ci gaba da jan ragamar talakawa, saboda irin ƙoƙarin da ya ɓangaren ilimi. Yanzu ma dai in gaya maki albashirinki.
Gora mai gida.
Mai girma gwamna Atiku Bagudu na birnin Kebbi ya ce zai sa a yi da wata allura da za a dinga yi wa mata masu ciki. Idan aka yi miki allurar, duk ran da kika zo haihuwa ciki ya kai wata 9, to za ki haifo jariri ko jaririya da digiri.
Alhamdulillah.
Sai mana wannan.
Za a mana.
Wallahi sai ai mana.
Ai shi kenan mu
Ko yanzu ciki za ku koma kenan a yi wa uwarku allura.
Marasa zuciya ba. Wallahi, ai mai gida mu alhamdulillah. Wai.
Yanzu in kuka ga irin abubuwan mamaki a birnin Kebbi, yara ƙanana yadda suke tururuwa su tafi makarantu, kuma makarantun nan an inganta su, an yalwata su, an zuba musu kayan aiki iri-iri, an zuba musu kujeru, an zuba musu tebura na wanda za su dinga ɗora littattafai, an ba su abinci. Yara 'yan firamare fa abinci ake ba su, kuɗin makarantar nan gwamna biya yake. Me wahala a ciki? Komai an gama maka, daga buhu sai tukunya kullum. Haka ba gwamna yau al'ummar birnin Kebbi. Yanzu ilimi ya yi zaman dirshin a birnin Kebbi a bisa jagorancin mai girma Atiku Bagudu, gwamnan Kebbi.
Wannan haka.
Yanzu baba, alluran nan ba ta manya.
Wallahi ba ta manya, kawai ku je ku nema, ku nemi ilimi ku yi. Kuma Kebbi zan mai da ku, wallahi ba zan zauna da jahilai ba, ba zan iya zama da ku ba, ba a ba ba, ba li ba la. To, kun ji na gaya muku.
Baba, ai kan mu je ne a ce a ka kuɗi, kuma mu kai ba shine da mu ba, mu ma ba.
Ba maganar kuɗi, ilimin nan free education ne, komai baka za a yi.
A can bu?
A'a, tsohon abu fa mai girma gwamna ya da shi universal primary education, komai kyauta za a baka.
Sosai.
Abinci kyauta, uniform kyauta. Kuɗin makaranta ba za a karɓa ba, gwamnati za ta biya. A'a, gashi nan ko ba a haifi uwa ku ba ma lokacin da aka yi UPE.
Mu ne nan muka yi wannan zamanin lokacin UPE. To gwamna mai girma Atiku Bagudu ya dana shi dan a sassauta a talaka, domin 'ya'yan talaka su samu ilimi, su zama su ne shugabannin gobe. Ai yara manyan gobe ne.
Saka masa da Allah dai ya kara masa lafiya.
Amin dan alfarma annabi. Ku je ku shirya, ku je ku shirya.
Coach zai ji.
Gobe zan kai ku birnin Kebbi.
Wallahi coach zai ji.
Wallahi ba zama, gobe zan kai ku birnin Kebbi, sai na ci uban yaro, zai na tattaka yaro.